Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Baki ɗaya na rikice, kaina ne yake sarawa, komai ya tsaya min. Bilal ko Ammi? Da farko na san Bilal yana da tsaro, su Ammi ba su da mai kare lafiyarsu da rayuwarsu. Don haka na tara abin hawa na ɗauke shi drop. A ɓangaren Jamila kuwa, oganta ne ke faɗin, "Madam, kamar yadda kika faɗa, gidanku ta nufa." Ya faɗa mata, hankalinsa yana kan laptop. Ta ce, "Ka gama min da komai daga nan har Abuja? Ka gama da komai, ka ji ko?" "An gama, madam, komai zai tafi yadda kika tsara insha Allah." Lokacin da na isa gidan, su ma suna isowa har suka shiga cikin gidan. Wayata ce ta yi ƙara, na ɗauka na saka a kunne. Sai na ji an ce, "Yarinya, ba zan taɓa yan uwana kai tsaye ba. Bilal shine abin hari na. A ina yake? Wane ne ya san inda yake? Babu kowa sai ni." Ta faɗa tana dariya. Murmushi na yi mata, sanan na ce mata, "Wow, hakan ma yayi daidai. Kafin nan mu yi wani magana mana. Yaranki da kika turo su kama ni, ai yanzu za su nuna miki wace ce. Sannan an ce miki da kike kwakwalwarki za ta iya kama Bilal ne? Ki lissafi. Ai mun gama shirin mu, ke ce kika fada cikin tarkon mu. Kwanaki 3 da kika ba su su nazarce ni, a cikin su na tattara su na biya su. Ya Jamila, ba za mu yi miki komai ba, amma zuwa yanzu ki buɗe idanuwanki domin yan sanda za su yi miki sallama. The game is over." Na faɗa ina dariya. A hankali hawaye ya sako daga idanuna. Haka na bar unguwar. Kiran Bilal ne ya shigo min, ya ce, "Ki zo." Na ce, "Okay." Ƙarfe 12 na isa kamfanin. Ina shiga suna fitowa. Bude min ƙofa yayi na shiga. Kallon gefen hanya nake har muka isa ofis ɗin 'yan sanda. Kallon sa ne kafin na ce masa, "Ina neman alfarmar ka, dan Allah ka ƙyale ta ta tafi." Ya ce, "Zan bar ta da sharaɗin zaki koma musulunci." Dago kaina ne ina kallon sa, na ce masa, "To shikenan, na amince, amma dan Allah kar ka yi mata komai, kaji?" Ya ce, "Ki ajiye magana ta, ba zan karya ba, babu abin da zan yi mata, amma za mu yi auren wucin gadi." Da mugun sauri na kalle shi na ce, "Please, babu wani sharaɗin ne?" Na faɗa hawaye na zubo min. Ya ce, "Okay, kin san abin da ta yi? Gidan yari za a kai ta bayan kotu ta yanke mata hukuncin shekara 10 a can. Idan kuma ya yi miki to." Na ce, "To shikenan, ka bani kwanaki mana." Ya ce, "Daga nan har wata 3 na baki." Gida masa kai na yi tare da fita. A tare muka shiga ofis ɗin 'yan sanda. A ɓangaren Namir kuwa, kallon fayil ɗin yayi, sannan ya saka a jakarsa, ya ɗauko wayarsa ya fara kiran Bilal. Sai da ya kusan tsinkewa sannan ya ɗauka ya ce, "Kana ina?" "Gani nan a ofis ɗin 'yan sanda." "Okay, mu biyo ka wurin ne?" "Eh, idan ka ga ba takura." Namir ya ce, "To shikenan, gani nan zuwa." A cikin ofis ɗin 'yan sanda, Ammi ce zaune da su Wasila. Ran Rahama ya gama ɓaci. Muna shiga ta kafe mijinta da ido ta ce, "Ba sai ka haɗa kai da wasu kunci mutuncin mu ba. Yar uwa ta ce fa, Faisal, yaya ta ce fa, ita kuka wulaƙanta a nan?" Dubi da ta koma saboda dukar da aka yi mata. "Faisal, duk lalacewar Jamila ba za ka yarda a wulaƙanta ta ba, domin yayar matarka ce. Ai ko dama masu arziki haka kuke." Na ce, "Yayar Rahama, kar ki faɗi maganar da za ki yi kuka a gaba." Ban gama rufe bakina ba Wasila ta mare ni. Juyawa na yi na kalli Jamila da take murmushi tana matsar kwalla. "Ammi, wane ne bai san Bilal muna soyayya ba? Kin ga ko damuwa da ni bai yi ba, da ke ita wannan ta gama zub da mutuncinta a waje ta ƙwace min shi. Ammi, kin san wace ce ita? Rabi'atu na ce, ita ce ta girma haka har tana son ganin bayan yar uwarta. Tuntuni na san ke ce. Menene shaida ta akan ke ce? Zuwa sau biyu kina gyara min farce kina kuka, ban ga laifinki ba, ban damu da halin da kika shiga ba. Dan Allah ki koma inda kika fito idan har hakan zai wadatar da Jamila." Tashi ta yi zuwa gabana, sanan ta kalle ni, hawaye na zuba akan fuskar ta tace, "A da wuyar da na sani kamar ba ita ce wannan ba, wannan da na gani a gabana. Tsoro nake yi kar ta kashe kowa da kowa don ta zama abin tsoro a gare ni." Ammi, Bilal ya kira sunanta. Ta ce, "Idan har kana so na amsa maka, ka cika maganar ka da kai a gaban kowa na nunawa kana tare da Jamila. Ki yi haƙuri mu je gida," Faisal ya faɗa. "Ban taɓa son Jamila ba, kuma na gaya mata gaskiya. Ki yi haƙuri, ba na son ta." Cikin wani irin kuka da ihu ta ce masa, "Menene ban sallama saboda kai ba? Bilal, na baka har rayuwata. Ki yi haƙuri, tunda baka son Jamila, to menene alaƙar ka da Rabi'atu? Don haka ita na sallama maka ka riƙe ta, Jamila kuma Allah zai baka wanda ya fi ka." Bude Jamila aka yi ta fito, Wasila ta ce mata, "Kin iya buga wasa, kin raba Ammi da auta ƙarfi da yaji, yanzu kuma kin rasa Bilal, to menene ribar ki?" "Domin ina tare da Ruby," ta faɗa ƙasa ƙasa. Murmushi ta yi tare da nuna Wasila waje ta ce, "Za ki ga abin da zai faru. Ba ma faɗan shirinmu, aikinmu kawai ake gani, barista."
Tunda aka fara magana ban ƙara cewa komai ba, haka suka fita har Rahama. Har Ammi ta kusan fita ta juyo a hankali ta ce masa Allah sai ya saka mata. Ita kanta Rabi'atu lalata mata rayuwa da kai ta hanyar tura ta ƙasar waje karuwanci. Kukan da ka sa ni ba zan maka doguwar addu'a a kai ba. Haƙƙin Rabi'atu ma kawai ya ishe ka. Ji na yi kaina yayi wani irin sarawa. Motsa kafa ta na yi na ji zan faɗi. Rike ni yayi yana kallon yadda nake kafe shi da ido. Ka san komai a kaina? Na tambaye shi murya ta na rawa. Yace ba yadda kika zata ba ne. Tunda kika fita an yi wani abu da ke ne? Bilal, kai da Jamila kuke game ɗinku, me yasa har da ni a cikinsa? Ka lalata min komai ko? Bilal, me na yi maka? Duk duniya ka rasa wanda za ka yi wa haka sai ni? Ka san hannunsa ya saka a bakina ya rufe ya ce ya isa haka. Zan juri dukkan abin da za ki gaya min, amma kar ki tambaye ni komai. Ya faɗa min bayan ya ɗaga ni. Fita muka yi, 'yan jarida suka yi mana ca, wasu tambayoyin ma kamar da gayya suke mana shi, ban iya ganewa ba. Daga nan muka wuce gidan marayu. A nan ne na ga asalin tashin hankali, domin babu gidan, babu alamarsa, an tashi gidan an raguza shi. Kafa ta ce ta yi nauyi, na kasa fita daga cikin motar. Shine ya ɗauko min komai nawa ya saka a motarsa, ya ce mu je gidana. Haka muka wuce, ko da muka isa gidan nan babu kowa a cikinsa. Haka na zube a falo ina sauke ajiyar zuciya. A cikin gidan Ammi, Faisal da ƙyar ya samo kan Rahama suka dawo gida. Sai dai ta ƙi yarda su yi magana, hakan ma kuma ta ƙi sauraron sa. Ganin har kwanaki 3 ta ƙi kula shi, kuma hakan cutuwa ce a gare shi. Da safe lokacin za ta tafi gurin practical ɗinta sai ya ce mata, ina tunanin adalci na yi miki, kuma na bi ki don a zauna lafiya, amma kin ƙi fahimtar hakan, ki tafi gida kawai. Na gode zaman da muka yi da ke, kuma idan Allah ya sauke ki lafiya, abin cikin nake buƙata ba sai kin shayar min da shi ba. Shi ma cikin idan ba za ki iya ɗauka ba, ki gaya min, zan kai ki inda za a cire a saka a wani wurin ya rayu. Ko babu soyayyar uwa zai rayu da soyayyar ubansa. Kasa farta komai ta yi tana kallon far takardar da ya ajiye mata. Ta ce Faisal ya ce ki yi min shiru, Allah ya ba mu dukiya da nasaba ba wai don mu cutar da kowa ba. Ke wace ce da zan bi ki ina baki haƙuri? Ke har kin isa ki yi gaba da ni? Fita ki bar min gidana. Ta ce amma Faisal wannan ba adalci ba ne, wannan ba. Ya ce oke, wato ga ɗan bebin wasan yara, bari ki ta buga na san ranki ko, dan kina matar da nake tsananin so ko, to ba a haife ki ba wallahi. Yadda ya ɗaga mata hankali hakan yasa ta kiran Ammi tana kuka. Ta ce Faisal ya sake ta kuma yana shirin korata daga gidansa. Babu shiri Ammi ta kira Ummi tare da gaggaya mata magana tana faɗin Hajiya Harira, yaranki ba zaɓaɓɓu ba ne, sannan ba su fi sauran yaran ba, har gwara namu yaran da suka taso cikin wadatar arziki. Ke da arzikin daga sama kika same shi, ban gaya miki haka domin ki ji haushi ba, sai dai ina ƙara gaya miki ne. Ba ni da ikon saka Bilal ya so mahaukaciyar yarki da take neman rayuwarki. Kin zata kawai haka komai yake faruwa? Shirin babbar yarki ce ta sa mu taimakonki. Ita kuma Rabi'atu da kika ce kin yafe mana, mun gode sosai, za mu riƙe ta hannu bibbiyu. Duk da muna da matsala da ahalinmu, sai dai kuma ba ma son a tozarta mu. Don haka ki gaya mata ta kiyaye abin da zai biyo baya, don mu ma ba mu da daɗi. Shi kuma Faisal, domin na nuna miki na haife shi, bari na saka ya dawo da 'yar taki. Kar ki damu kin ji, muna son yaranmu, amma hakan baya nufin idan suka yi kuskure ba ma taka su. Kashe wayar Ammi ta yi, sai yanzu da ta fahimci inda ta gaza, wato babban kuskuren ta Jamila. Ta ba ta mugun damar take abin da take so. Ammi, kina tunanin abin da ta gaya miki ne? Wasila ce ta faɗa hakan. Me na aikata? In ji Ammi. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Kuskure mai girma, kin yi abin da take so ba tare da kin bi komai a sannu ba. Jamila ta gaya miki kin hau kin zauna. Dukkan abin da ya faru da Rabi'a laifin wane ne? Da a ce kaddara bata faɗa wa Jamila ba, babu mai raba ki da ita. Ban taɓa sanin cewa kina masifar ƙaunar Jamila ba, sai da ta gaya miki ƙarya da gaskiya. Daga haka ta fita ta bar falon, idonta ya cika da ƙwalla tana hango kuskurenta. Ummi kuwa kiran Faisal ta yi ta yi masa faɗa, sanin ta kira Rahama ta yi mata nasiha kafin ta kashe wayar. Dukkan abin da ya faru a gaban Ruby da Bilal ne, kar ka damu, ta zauna a nan ta ci gaba da zuwa aikinta. Kowa da wuya, gyaɗa kai kawai ta yi, batun ta koma addini kar ka matsa mata, ka bar ta da kanta za ta zaɓi abin da take ganin shine daidai. Kowa da wuya ta, ƙara gyaɗa kai na yi ina mai wasa da yatsuna. Haka na ci gaba da zama a gidan ina tafiya aikina. A hankali suka daina kirana da Ruby, a wurin aiki na ma babu laifi ya maida ni ofis ɗina, ina aiki da kamfaninsa. Sai dai na daina sakarcin da nake yi a baya. Ya kuma kafa min sharɗan da yake ganin hakan zai saka na daina shiga cikinsu. Sannan Ummi ta rushe maganar auren wucin gadi don ta ce sai na kawo wanda nake so da kaina. Na koma wata irin salaha da ni, na kama kaina sosai, shigar da nake yi a baya na daina ta yanzu. A gefe guda wata irin kunyarsa ce take damuna.
Dan tun faruwar wancan al'amarin na janye jikina daga gare shi, sai dai kuma hakan ba ƙaramin al'amari ba ne a wurin shi. Wata ranar Litinin tun kafin na zo ake shirin karɓar wani babban bako a kamfanin. Suka shiga meeting, ko da na zo na samu an shiga ofis ɗina, na wuce kai tsaye. Tunda na shiga ban fito ba sai ƙarfe 2 saura, shi ma saboda hayaniyar mutane ce yasa ni fitowa. Kicibis muka yi da ya Faisal. "Karɓi wannan, shi sabon partner ne na Jikamshi Transportation, ki duba komai a kwamfuta ki tura masa." Buɗe fayil ɗin na yi, na ga sunan da ba zan taɓa mantawa ba. Steven Uchenna Joshua. Wani irin watsar da fayil ɗin na yi na fita da mugun gudu. Daga cikin ofis ɗinsa yake kallon ta yadda take ihun farin ciki. Bai taɓa ganin ta cikin wannan yanayi kamar yau ba. Wani irin bugawa zuciyarsa ta yi kamar za ta faɗo ƙasa. Ya ƙura musu ido, bai taɓa yarda mahaukaciya ba ce sai a yau. Yadda ta rungume gayan ji ya yi kansa na masifar sarawa. Zubewa ya yi a saman kujerar ofis ɗin yana ji kamar ya fita ya yi ta dukansu. Daga ita har Mr. Steven ɗin. Ganin sun fita ya sa shi miƙewa tare da nufar wurin glass ɗin ofis ɗinsa da ke building ɗin ofis ɗin da glasses aka yi shi. Ganin ma wajen hannunsa sarƙafe yake da juna, hakan ya sa ya ji wani abu ya tsaya masa a cikin ransa. Bai san lokacin da ya ɗauki wayarsa ba ya shiga duba sunanta. Ugly girl, fasa kiranta yayi ya kira nambar Faisal, mai daraja Yarima Jikamshi. Wani irin huci yake yi, ya zauna tare da shafa kansa. "Kana ganin abin da yarinyar can take yi kuwa?" Ya ce, "Kamar yaya?" Cikin ƙunar rai ya ce masa, "Tambaya ta ma kake yi?" Ya tambayi Faisal da ƙarfi don ransa ya gama ɓaci. "Allah ya baka haƙuri." Cikin zafi ya riƙo glass cup ɗin da yake table ɗinsa ya damƙe da ƙarfi, tsabar ransa ya gama ɓaci, har kofin glass ɗin sai da ya shiga tsawa alamar zai fashe. Cikin zafin zuciya ya ce, "Ka kira min ita." Kit ya kashe wayarsa daidai lokacin da kofin nan ya ƙarasa gurgujewa a hannunsa. A waje kuwa cikin farin ciki nake murna, kallon Steven Joshua Uchen na na ce, "Ina mama? Ko da yake zan zo." Ta faɗa cikin shashshekar kuka. Ta kowa ya tare da zaro hankaci ya shiga goge mata fuskar ta, ya ja haɓarta ya ce, "Kar ki kuma yin kuka, kin ji? Ina nan ne saboda ke." Adawiya da sauri ta juya daidai lokacin da ya Faisal ya miƙa wa Mr. Steven hannu a karo na biyu. "Excuse us." Ana kiranta ne Mr. Jikamshi. Cikin wani irin faduwar gaba ta kalle shi. "Ok, bari na tafi, don Allah ka dawo," ta faɗa masa tare da juyawa cikin kamfanin da sauri. Har ta nufi step ta juya zuwa elevator. Tabawa ta yi amma ya ƙi buɗewa, don haka ta juya ta tafi step tana hawa da mugun gudu tare da har haɗa hanya. Duk inda ta tsaya don ta rage yawan tafiyar sun ƙi buɗe mata, dole a hankali ta koma bin steps ɗin. Da kansa ya bada umarnin kara sake a bari ta hauro ta elevator, kuma duk wanda ya bari haka ta faru sai ya kore shi. Da ƙyar ta isa ofis ɗinsa da ke can building na ƙarshe, tsayawa ta yi a wurin water dispenser ɗin tana sha. Sannan ta nufi ofis ɗinsa, buga ƙofar ta yi aka ƙi mata magana. Sake bugawa ta yi amma shiru, tsayawa ta yi cikin tsananin shakkarsa domin ta san ta karya sharaɗin da ya gindaya mata. Buɗe bakinta ta yi tare da cewa, "Na shiga uku." Saka hannunta ta yi a jikin handle ɗin ƙofar ta tura, yana zaune kamar baya jin bugun ƙofar da ta yi. "Ɗan rainin hankali," ta faɗa a ƙasar ranta, a fuskarta kuwa murmushi take saki. "Assalamu alaikum Mr. Jikamshi," ta faɗa cikin matsanancin tsoro da faɗuwar gaba sakamakon yadda hannunsa yake zub da jini. Da sauri ta nufe shi. Ya ce, "Kar ki sake ki tako nan." Ta ce, "Amma kana zub da." Ya ce, "Awo, da gaske? Ok, za ki fita ne ko kuwa sai na kore ki daga kamfanin nan?" Na ce, "Mr. Jikamshi, me kuma na yi?" Na tambaye shi kamar zan yi kuka. Wani irin juyar da kai yayi cikin tashin hankali kafin ya faɗa da ƙarfi, "Ki fita na ce." Da sauri na fita har ina ƙoƙarin bangaje ya Faisal. "Ka yi haƙuri," na faɗa ina ƙoƙarin mai da ƙwallar take cikin idanuna. Fita ne da sauri na nufi elevator, na samu yana yi da sauri, haka na sauka tare da fita daga cikin kamfanin. Motar Steven yana ƙofar shagonmu, budewa yayi yana kallo na. Wani irin kuka ne ya zo min, na shiga tare da ɗaura kaina a kafaɗarsa. "Ruby," na ce, "Na'am." Ya ce, "Kin haɗu da danginki?" Na ce, "Mm." Ya ce, "Kin yi farin ciki?" Na ƙara ce masa, "Mm." "Mu je na kai ki gida." Na ce, "A'a, kawai ka bar shi." "To ina zan kai ki?" Ya tambaye ni. "Me yasa kike kuka?" Girgiza kai na tare da cewa na tsani kaina. Bilal ne kawai a gefe na. Sauran sun juya min baya, na rasa komai da kowa. Shiru yayi yana tuƙi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri zai wuce," ya ci gaba da tuƙin da yake yi. Bilal ko dafe yake da ƙirjinsa, idanuwansa a rufe. Faisal ya ce, "Bilal, ka yi haƙuri, amma dole ka rage abin da kake mata, yarinya ce fa ita har yanzu." Shiru yayi yana mai ƙara lumshe idanuwansa. Za ta mutu ne, ita kanta rayuwarta mutuwa ce. Balle kuma ta shiga wancan haramtacciyar gidan. Jami'an tsaron ƙasa da ƙasa neman ta suke yi. Idan ina son ta rayu dole ne mutuwar ta ya fito ya zagaye duniya. "Kamar ya?" Faisal ya tambaye shi. Ita ɗin ta samu horo ne da yawa bayan nan. "Menene ya faru?" Faisal ya tambaye shi a matuƙar firgice. Janyo durowa ɗin gabansa ya ciro masa Fayil ɗin da Namir ya bashi. Duba ka gani, za ka samu abin dubawa. Ita kuma da wuya ka bar zancenta, za mu yi wani lokaci. Ya faɗa tare da miƙewa ya nufi banɗaki ya wanke hannunsa. Ikon Allah, amma biri ya yi kama da mutum, domin na ga komai da yake cikin fayil ɗin ba kamar shiya da wuya ta bani na tura maka ba. Ai matsalar ita ma Hajiya Shuwa bata san ɗanta yana cikin hatsari ba ne. Ina so mu ga wane mataki Jamila za ta ɗauka, domin na yi mamakin shirin da ta yi yayi yawa. Za ta magantu ne, in ji Faisal. Abin da yake cikin fayil ɗin shine tsarin yadda aka kashe iyayensu tun daga shirin farko har zuwa yanzu, da kashe matan Bilal da ake yi, duk yana cikin fayil ɗin. Shine kuma a cikin laptop ɗin Khalil wanda suka yi canji da Bilal. Don haka wannan shine abin da Ruby ta gani ya kuma saka ta son sanin me yasa ake son kashe Bilal. Shi yasa babban makamin da ta yi amfani da shi shine na samun kusanci da Faisal, daga baya ta samu ta shiga jikin Bilal. Ta tura musu komai, sannan ta ƙara mai da hankali sosai akan suwaye ne suke bibiyarsa. Sai dai abin takaici, matar ubansa ne da wanda bata sani ba. Tana kuma kan bincike sai Jamila ta shigo da tata matsalar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.